Gaba nake cewa gwamnatin jihar Kano ta ba da ɗan tallafi na miliyan 100 domin a rage abubuwa da yake akwai. Kuma saɓanin baya, in mun je mun yi alkawari, akan ɗauki lokaci kafin ma'aikatan gwamnati su bayar. Shi yasa a jiya na sa aka rubuta wannan cek na miliyan 100, wanda ko gobe Juma'a in Allah ya yarda za a iya zuwa a karɓi wannan miliyan 100 domin tallafawa waɗanda abin ya shafa. Da sunan Allah mai girma muke sa wannan, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tallafi. Masha Allah. Abu na biyu shine a ƙoƙarin gwamnati na inganta ababen raya rayuwar al'umma, tuni wajen wata 4 da suka wuce mun ba da kwangila, wato ta inganta da faɗaɗa tituna wanda suka shafi wannan kasuwa ta Singa. Wannan tituna sun haɗa da titin Bello Road da Ado Bayero Road da Kan Doki Road da Yolawa Road da kuma Kwangiri Road, insha Allah. Kuma wannan aiki mun ba da shi wajen watanni 3 da suka wuce a kan kuɗi naira biliyan 3 da ɗigo. Tuni muka ba 'yan kwangila takaddun kammala aiki, amma sun je sun yi shiri saboda ba ma son yanayin da za a fara aiki a tsaya. In aka fara wannan aiki, in Allah ya yarda, ko kwana ɗaya ba za a tsaya ba. In Allah ya yarda, sai an gama. Saboda haka mun zaƙulo 'yan kwangila wanda muka san sun cancanta kuma ba masu yin almundahana ba, za su zo su fara wannan aiki. Na yi magana da kwamishinan ayyuka, wanda ya tabbatar mana da cewa nan da kwana 10 za a kawo kayan aiki a fara waɗannan ayyuka.